Samun maza nagari wanda at once mutum kuna haɗuwa da shi maganan arziki ne zai shiga tsakaninku, gaskiya abu ne mai wahala.
Nagari.
Gaskiya akwai kunya da jin nauyi, ba zan iya ganin namiji in ce ina son shi ba.
A'a, gaskiya ni ban ga namijin da na ji ina son shi a raina ba.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Soyayya wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. Sau da dama kafin a yi aure a tsakanin samari da 'yan mata akan gabatar da soyayya kafin aure. To sai dai a sakamakon yadda wasu daga cikin 'yan mata ke iƙirarin cewa idan suka ga samarin da suke so sun kuma cika duk abubuwan da suke buƙata, ba za su iya tunkaran waɗannan samarin su ce suna son su ba. A wani ɓangaren kuma wasu daga cikin 'yan mata inda suka ce in dai sun ga irin namijin da suke so kuma ya cika sharuɗan da suke so, za su iya tunkaransa sannan su nuna musu cewa suna son su. Mun ji ta bakin wasu daga cikin 'yan mata waɗanda suka tofa albarkacin bakinsu.
Sunana Jidda Int. Eh to, ya danganta da yanayin ɗabi'un shi da yanayin yanda na ga yake mu'amalantar shi da mutane.
Na'am.
Dan ka fito ka ce mawa mutum kana son shi ba laifi ba ne. Although wasu suna ganin cewa in kai ne ka fara ce mawa namiji kana son shi zai yi taking ɗinka baka da value da sauransu. Amma ba duka ba ne aka taru aka zama ɗaya. Musamman yanzu yanda rayuwar da ake ciki, samun maza nagari wanda at once mutum kuna haɗuwa da shi maganan arziki ne zai shiga tsakaninku, gaskiya abu ne mai wahala.
Nagari.
So in dai ka ga mutumin da kake so wanda ka je a hankalinka ra'ayinka ya kwanta tare da shi, a ganina ba wani laifi ba ne don ka nuna mishi cewa kana son shi.
Na'am.
Gaskiya ba matsala ba ne, tunda ai dama dukkan mai nema a kullum burin shi shine ya samu. So kuma don wani yayi wani abu bai zama lallai cewa kowa haka ba ne halin shi.
Ya kika kalli ɓangaren matan da ke yawaita nuna sun isa aure, suna buƙatan aure a yanar gizo?
To gaskiya wannan ya danganta da yanayin tarbiyya da kuma yanayin yadda suka taso daga gidajen nasu. Wasu za ka gani da buri, wasu gashi sun samu da yawa wanda suka cika sharaɗan aure kuma suna son su, suna da abin da za su riƙe su, amma mai buri da abin da muke gani a midiya. Muna ganin cewa wannan ai aurenta ta yi kaza, wannan aurenta ta yi kaza, to mu ma sai mun sa mu ranmu. So shi yasa zaka gani ba wai ba su da wanda za su aure su ba ne, suna da shi, amma ba su zo da irin yanayin yanda tsarin su ya musu ba ne, shi yasa kake gani. Kuma sannan har da yawancin iyaye mata suna ba da gudunmawa sosai a ta wannan ɓangaren, saboda mai duk yanda yarinya ta kai ga son abu, in dai uwarta ba ta so, to gaskiya wannan alaƙar ba ta tasiri.
Sunana Rukayya Usman. Gaskiya ba zan iya ba.
Me yasa?
Eh to, gaskiya ni dai kam ka san kowa da yanayin shi.
Mm.
Ka san mu Hausawa ne.
Mm.
Gaskiya akwai kunya da jin nauyi, ba zan iya ganin namiji in ce ina son shi ba. Gaskiya.
Kuma ko da ya cika sharuɗan da kike buƙata, kin ana son mai kaza, mai kaza, mai kaza, duk ya cika, ba za ki iya cewa ba ki
Gaskiya ko ya cika ba zan iya ba. Sai dai in na yi ƙoƙarin gaske zan iya nuna mai alama.
Okay.
Zan iya nuna mai alama gaskiya, amma dai da bakina ba zan iya gaya mai ba.
Ana Maryam Ibrahim Danja. A'a, gaskiya ni ban ga namijin da na ji ina son shi a raina ba.
To amma idan kika ji kika ga namijin da kika ji ya cika qualities ɗin da ake buƙata a wurinki, za ki iya taron shi ki gaya mai ki ce kina son shi?
Eh to, zan iya tare shi in gaya mishi ina son shi. Me yasa to ba zan tare shi in gaya mishi ina son shi ba?
Na.
Ai in ma ni na bari ban tare shi na gaya mishi ina son shi ba. Saboda mata muna da yawa, wata za ta tare shi ta same shi ta ce tana son shi.
Na.
To amma gwara ko in na gaya mishi ko bai yi accepting ba, daga baya in wata ta ce mishi tana son shi yana son ta, zai dai tuna kafin ni akwai wacce ta gaya mai haka.
Na.
Sana Rukayya, gaskiya ba zan iya ba ma.
Ban son ya zo kusa. Ba za ki iya ba? Me yasa?
Yes, due to al'adar Malam Bahaushe, irin yadda aka taso haka. So ana ganin shi it's not a normal thing as a lady ka je ka ga namiji ka ce eh kana son shi.
To amma kuma
Wani abu ne kaman ka kaskantar da kanka haka.
to bari mu kalli ɓangaren abin da ke faruwa a yanar gizo, inda wasu daga cikin mata suna tunanin cewa fa maza ba sa zuwa auren su, har sukan kai wani matakin da za su je TikTok su kafa bidiyon su suna cewa baba mun isa aure, mu dai a mana aure. Ya kika ga wannan ɓangaren?
Gaskiya to me irin yarinya mai natsuwa, mai hankali da yes, in ka kai ta gidanka kana tunanin za ka iya controlling nata haka.
Gaskiya ba za ta iya zuwa wannan wajen ta yi wannan raye-raye, tana girgiza jiki, tana wasu abubuwa irin like tana neman mijin aure ba. Me to me, in dai irin you have all that qualities kuma time naka yayi da za ka yi aure, za ka samu mijin da za ka yi aure. Kuma is the matter of time. Ba wai ba fata ake ba ka yi gaggawa ka zo ba ka yi lucky a cikin auren ba, but in ka yi maintaining dai, insha Allah komai zai zo maka da sauƙi.
Zulaihat. To ka san ai ta zuciya idan like zaka ga wani ya maka, wani bai maka ba, ba wai kuma akwai wani da yana da dukkanin qualities ɗin da ka ce akwai, but bai maka ba. Wow, kai da wuya ba zan iya ba.
Me hujjanki?
Kawai ina ganin shi kamar abu ne da mai wuya.
Na.
Kuma like inda muka tashi ne fa. Ba sai ka kamar in kai approaching namiji ka nuna mishi kana son shi.
Na.
Ko da assumption ne kawai bai zama haka ba, za ka kamar zai zama wulakanci later on.
Na.
Ko da ba hakan ba ne, amma kai abin da kake, abin da zai tsoratar da kai ya hana ka approach din, to za ka gaskiya kai ba aji na ba ne, like ni in fara approaching no matter who that person was or is. Ai zan gani.
Kin gwammace ki haƙura ki auri abu wanda ba kya so.
Yeah, saboda mazan ne suka yi treating mata haka ai. It's not our fault, yeah.
Eh.
Saboda za ka ga namiji the more you approach him, kika fara bashi, kika fara nuna mishi like ke ya miki, ba fa ya faru da ni ba ne, ina gaya maka ne.
Eh, na gane.
Ke ya miki, to insha Allah kin zama topic of discussion a clique din su, a squad din shi.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji ya cibi gari ya waye. To barkamu da dawowa da wannan rahoto na in kai ne wato a Sheikh Ladan kaga budurwa ka ji kana santa, za ka iya sanar da ita? Ka kalla min ido.
Me zai hana?
To na ga ka kura min ido ne.
Ai na ga wai ina sauri ne in baka amsa.
Oh, to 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 to.
Ai ni ba irin wai me cewa a a a a a a.
Ok, wato ɗan inda kenan.
A wa suke kallo yanzu?
Ɗan inda sai wangala baki yake yau, ban san me ya mai daɗi ba.
Mutumin da yake gefe?
Au, eh, to kuma haka ne.